Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta Kano ta bayyana kama mutum 10 da ake zargin sun banka wani caji ofis wuta har ma dai da ƙone motar 'yan sanda a nan Kano a wani salo mai kama da kowa ya ci ladan kuturu tilas ne ya yi masa aski. Za ku ji yadda wani jinjiri ya riga mu gidan gaskiya daga kai shi makwabta raino, wanda a ƙarshe dai ake zargin cizo har da dukan dorina su ne dai suka yi ajalinsa. Allahu Akbar. Wata mata ta gamu da ajalinta injin niƙa sanda ya fusgi gefen zaninta ko kafin a kawo mata ɗauki, tuni dai injin ya kareraya ta. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin dai na yau zai faro ne da aikewa da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa har ma da abokan aikin Farfesa Hafizu Miko Yakasai da Allah ya yi wa rasuwa wancan mako da ya gabata. Farfesa Hafizu Miko za dai a ci gaba da tunawa da shi ba a jami'ar Bayero kaɗai ba da jihar Kano har da wajenta baki ɗaya, musamman ma dai kasancewarsa jajirtaccen malami yana da dagewa wajen ƙarfafa gwiwar ɗalibansa, wanda yana ɗaya daga cikin malaman jami'ar Bayero 'yan tsirari da har dai ya zuwa yanzu ɗalibai ke ci gaba da alhini har ma da zub da kwalla sakamakon rasuwar da Allah ya masa a wancan mako da ya gabata. A nan mu ma dai muna fatan Ubangiji ya gafarta wa Farfesa Hafizu Miko Yakasai ya kuma sanya shi Aljannatul Firdausi. Allahumma amin. Bar mu faro shirin da yadda wata baiwar Allah mai suna Hawwawa Abubakar mai shekaru 32 a duniya ta rasa ranta sakamakon yadda injin casar shinkafa na niƙa ya yi tumutumu da ita a lokacin da suke tsaka da aiki a gona. An dai rawaito yadda marigayiya Hawwa'u ta gamu da ajalinta a lokacin da suke tsaka da aiki a gona can a ƙaramar hukumar Akko jihar Gombe a lokacin da injin niƙan ya fusgi gefen zaninta, wanda ko kafin a kai ga kashe injin har ma dai da tsayi da shi tuni dai ya kakkarya mata kafafuwa ga kuma karaya da ta samu a wuyanta. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Buhari Abdullahi shine dai ya tabbatar da hakan, yana mai cewa bayan da aka kai Hawwa'u asibiti ne likitoci suka tabbatar da mutuwarta sakamakon karayar da ta samu a wuya da kuma sauran sassan jikinta. Tuni dai aka yi jana'izar marigayiya Hawwa'u tare da fatan Ubangiji ya gafarta mata. Daga jihar ta Gomban kuma bari mu dawo nan Kano, mu kuma je ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano yadda take tabbatar da kama wasu mutum 10 da ta ce suna ɗaya daga cikin mutanen da suka tada tarzoma a ƙaramar hukumar Garko sanda 'yan sanda suka kama wasu mutum uku waɗanda ake zargin su da alaƙa da wani kisan kai. Sanarwar ta bakin kakakin 'yan sandan a nan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa a lokacin da 'yan sandan ƙaramar hukumar Garko suka kamo waɗancan mutum uku zuwa caji ofis a yankin Wudil domin dai tuhumar su kan alakar su da wancan kisan kai, sai ga wasu fusatattun matasa ɗauke da sanduna da gorori sun nemi afkawa caji ofis din a ƙoƙarin su na ɗaukar doka a hannu da lallai sai an ba su waɗancan mutum uku da ake tuhuma. Al'amarin da ya haifar da asarar dukiya da dama tare kuma da ƙona wata motar 'yan sanda da ake sintiri da ita a yankin har ma da fasa tagogin caji ofis din, kamar da yadda Kiyawa ke cewa. 'Yan sanda uku ne dai suka samu raunuka yayin da waɗannan 'yan takife suka nemi afka wancan caji ofis wanda a ƙarshe suka ƙare da ƙona tayoyi a yankin. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan Kano ya umarni da a tabbatar da doka da oda a wancan yanki. Yana mai cewa wancan bincike kuwa na waɗanda ake tuhuma da alaƙa da wancan kisan kai da ya faru za a ci gaba da bincike tare kuma da ɗaukar matakin da ya dace zuwa gaban kuliyaman ta sabo. A 'yan watannin da suka gabata ne dai, mai sauraro idan za ka iya tunawa, wasu matasa suka afka wa caji ofis a ƙaramar hukumar Rano, al'amarin da har ta kai ga sun hallaka baturen 'yan sandan wancan waje. Duk da yake dai daga bisani rundunar ta kama wasu mutane har ma da gurfanar da su a gaban kotu. To Allah dai ya kyauta, kuma ai kowa ya kwana lafiya babu shakka shi ya so. Yanzu kuwa sai karamar hukumar Tudun Wada a nan Kano, wanda mai sauraro a shirye-shiryenmu da suka gabata, idan dai baka manta ba mun fara maka batun koken wasu matasa waɗanda suka yi zargin cewa an nuna musu fin ƙarfi har ma dai da amfani da ƙarfin da ya wuce kima a kansu. Duka dai akan wani abu da suka kira ba su ɓarar ba, ba su kuma ciwa kowa ba, a don haka ne ma ba su ga dalilin da za a yi musu irin wannan cin zarafi ba, kamar da yadda suka yi zargi.
Filin ƙwarar ƙira ya bibi wannan koke, musamman ma da yadda waɗannan mutane a wancan lokaci zargin nasu kai tsaye suka yi shiga kan shugabar ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Soja, wadda suka ce a waccan rana batu ne dai ake yi na aikin hanya wanda kuma ya biyo ta wani gu da suke da awar kamfani ne suke aiki a wancan waje. Amma dai a lokacin sun yi zargin cewar bisa umarninta ta kuma bayar da umarnin an ci zarafinsu, har ma dai suka yi da'awar a lokacin har sai da ta kai ga an yi harbi. A don haka ne ma filin ƙwarar ƙira, domin dai ci gaba da bin hakikanin abin da ya faru, ya yi tattaki har ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, farawa da tun daga inda wannan al'amari ake da'awar ya faru da kuma gurare daban-daban waɗanda kai tsaye ke da alaƙa da wannan koke. A matakin farko dai mun fara yada zango ƙofar gari ta farko da ke garin na Tudun Wada ɗan Kade, wanda nan ne dai daura da inda al'amarin ya faru da aka bayyana cewa magana ce ake ta aikin hanya ya biyo ta kan wannan waje da tun a wancan lokaci makarayan ke kukan cewa an yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima a kansu, wanda a wancan lokaci ma tuni har suka miƙa kokensu ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kan tarin zarge-zargen da tun a wancan shiri da ya gabata mai sauraro kun ji yadda muka kawo. To sai dai daga abin da filin ƙwarar ƙira ya iya gani, batun aikin hanyar babu shakka ya biyo ta kan wannan waje da tun a lokacin ake da'awar cewa an nuna ƙarfin da ya wuce kima kan haka. A dangane da batun da'awar da makarayan tun a wancan lokaci suka yi cewa wasu ɓata gari duka dai da umarnin shugabar ƙaramar hukumar sun ci zarafinsu. A matakin farko mun leƙa asibitin Hayin Rafi da ke cikin garin na Tudun Wada domin dai jin yadda al'amarin ya samo asali, musamman ma dai masaniyarsu da yadda aka kawo waɗannan makaraya da suka yi kukan cewa har inda suke aiki aka zo tare kuma da raunata su, yadda ma'aikatan asibitin suka karɓe su tare kuma da ba su taimakon gaggawa tun a wancan lokaci. Malam Haruna Uba Suleiman na ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiyan wancan asibiti, wanda kuma tun a Alhamis ɗin can da ta gabata kwanaki 5 yake aiki a asibitin. Mun zanta da shi a dangane da abin da zai iya gutsara mana yadda suka karɓi waɗannan mutane da suka yi kukan cewa an ji musu raunukan da har ta kai ga sai da aka yi ɗori mai ɗinki ma aka yi masa.
Sunana Haruna Uba Suleiman, daga nan General Hospital na Tudun Wada, emergency staff. Daga Alhamis zuwa ga sati 2 a da abu wani abu ya faru, gaskiya ba ni da wani labarin game da wannan abu. Tunda na zo ni ina karɓar aiki daga ran Laraba zuwa Alhamis, kuma sai na kai ran Juma'a domin aikin morning ma nake yi, kuma ba na tashi sai ƙarfe 5. Don haka tun wannan lokacin ba ni da wani labari ko kuma ko a handing over ba ban wani handing over cewa ga wannan aka harba ko aka sara ba tun daga wannan lokaci.
Kenan dai a hukumance asibiti ba shi da rahoto na an kamar lafiya da aka sa?
Gaskiya dai a wannan dai time din da aka faɗa, tun da ni nake da aiki, gaskiya ba ni da wannan rahoton cewa ko kuma in ce na samu irin wannan case din, gaskiya babu shi. Eh, gaskiya ne, tunda kaga in muka zo karɓar wanda suka kwana za mu karɓe su aiki, sai mun bi gado gado cewa ga abubuwan da ya faru da su, ga irin larura da take damun mutum, tukunna mutum zai baka fayil. Saboda shi aikin asibiti aiki ne na wanda babu yadda dole mutum zai bar aiki ko ka zo karɓar sa handing over sai ya baka fayil din. Bayan ya baka fayil din sai ya gaya maka, ya buɗe ga hima irin treatment din da ya bashi, tukunna ga wani kai kuma zaka ci gaba zaka karɓa. Sai mun buga gado muna wannan abu, amma ni ba a ban wani handing over na wannan abun, ko kuma na ga wani alamun cewa ga an harbe shi kuma ba a ban handing over ba ni da wannan labarin gaskiya har zuwa yau ɗin nan ma da aka zo.
Mai sauraro, wannan dai kenan a matakin farko, a nan kuma za mu tsaya akan wannan tattaki da filin ƙwaryar kiraye har ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, tare kuma da bibiyar ɓangarori da dama domin dai ci gaba da jiyo hakikanin abin da ya faru kan wancan koke da waɗancan mutane suka yi da muka kawo maka mai sauraro tun a shirin da ya gabata. Mu kuma dawo nan cikin garin Kano, mu kuma leƙa unguwar Kurna, layin Naira da Kwabo, yadda aka rawaito iyayen wani yaro da gaba ɗaya haihuwarsa watanni 18 kenan a duniya ya mutu bayan da aka kai shi makwabta da sunan cewa wai an kai shi reno. Bisa al'ada dai, rahotanni daga unguwar sun bayyana cewa mahaifiyar yaron takan miƙa ɗan nata makwabta domin dai a riƙe mata, watakila domin dai gabatar da wasu uzure-uzure. To amma dai a wacce rana bayan an dawo mata da ɗan, daga baya shigar ta ɗaki ko ke da wuya ta duba sai gawa ta ɗauko, ɗa dai babu rai. Wanda kuma ko da aka zo yi masa wanka ƙarshe dai banda tabbai irin na duka a jikinsa da kuma alamun cizo babu komai a jiki. Dukka fa mai sauraro, wannan ɗa baki ɗayansa watanninsa 18 da haihuwa. Wakiliyarmu Aisha Sani Haruna ta je waccan unguwa, ga kuma kaɗan daga abin da ta kalito mana.
Ta duba, ta duba, ta ga baya numfashi, ta kira babansa. Babansa yana zuwa ya duba sai ya ce wannan yaron ai ya rasu. To kuma daga nan sai dai aka kirawo irin dai mutane dai ana ta alhinin yaro ya rasu.
Ba a tashi ban duba wani abu da ke tare da shi ba sai da aka zo yi masa wankan gawa. Sai aka duba abin da ma kusan ake yadda ake zargin cewa abin da ya sanadiyar kashe shi wani shatin bulalai ne a bayan yaron da cizo. Cizon da ka gan shi ga bidiyo nan da ka gan shi cizon alamun cizon manya ne ba na yara ba ne ba. Dan da na yara ne za a ga shatin haƙora ƙananu, babban baki ne wannan da gani ya cizon nan.
Duk dai a jikin ɗan wata 18 kika ce ko 17?
Duk a jikin A shekarar watansa 16 yaran. Gaskiya a lokacin da aka zo aka faɗa musu wannan ban san halin da suka shiga ba, tun da shi uban yaro da aka ga wannan abu da za a yi masa wankan gawa iyayensa suka gani. Sai hankalinsu ya tashi suka yi ta koki koki suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai uban ɗaya ya ce shi ba zai yadda ba sai ya je ya sanar da hukuma. Ya je ya sanar da hukuma, aka zo aka tafi da iyayen wannan yarinya. Dan a binciken da aka yi sai da ya yi kwana 2 a mutuware ana ta binciken gawarsa don a tabbatar da menene ma ya kashe shi wannan yaron tukunna. A'a, uwar yaron ba ta yi mun bayani ba sakamakon tana can Bompai, tana can hannun 'yan sanda da ita uwar yaron, da uwar yaron da uwar yarinyar da ita kanta yarinyar duka suna can hannun hukuma. Ita wadda ake ba raino ta je, wadda ake ba renon ta a makotan nasu da iyayenta duka.
Shi iyayen yaran.
Eh, da shi kuma iyayen yaron duk suna nan Bompai. Eh, 'yan sanda sun gayyace su.
To Allah ya kyauta, kuma in Allah ya da zamu wato zamu suma daga ɓangaren 'yan sanda, tunda kin ga abu ne da ya shafi kisan kai. Dole 'yan sanda su suke da komai yana hannunsu, su suke da alhakin su gudanar da abin da yake na ayyuka Abin da ya shafi ɓangaren aikinsu.
Na bincike. Gaskiya ne.
In Allah ya so ya yarda za mu tuntuɓe su mu ji me ya faru. Kuma watakila kamar yadda kika ce, a ƙoƙarin mu ji su ma daga ɓangaren iyayen, duk da yake mun ɗan samu tarjiya daga ɓangaren su, wasu sun nuna ba sa buƙatar ma su yi magana. Idan dai Allah ya so za mu ɗora a shirinmu na gaba. Musamman ma dai daga ɓangaren rundunar 'yan sanda ta jihar Kano yadda wannan koke je mata da kuma a halin yanzu a inda aka kwana. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.